Ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da muke yi domin mu ƙara sanin su, mu san darajar su, mu dinga musu addu'a ta alkhairi, mu kame bakunan mu daga zagin su. Yau za mu yi takaitaccen tarihin sahabi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Uthman ibn Affan haifaffen garin Makka ne. An haife shi a shekara ta 47 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ya taso a garin Makka, kuma yana da ɗabi'u kyawawa tun kafin ma ya shiga addinin musulunci. Da haka tun a zamanin jahiliya mutum ne da aka san shi da abubuwa masu kyau kamar gaskiya, amana, girmama na gaba da tausayin na ƙasa da makamantansu. Shi ma tun da yake bai taɓa shan giya ba ko da a zamanin jahiliya. Kuma ɗan kasuwa ne, attajiri, Allah ya ba shi abin hannu. Kuma akwai amintaka da abokantaka tsakaninsa da Abubakar As-Siddiq. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin Usdul Ghaba, Uthman ɗan Affan ya musulunta ne ta hannun Abubakar As-Siddiq. Ma'ana Abubakar As-Siddiq shine ya zama sababi na musuluntar Uthman ɗan Affan. Kuma a lokacin da ya musulunta, musulmai a duniya ba su kai ma mutum 10 ba. Da haka yana cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, wanda wannan falala ce ta musamman domin waɗanda suka fara shiga musulunci, Ubangiji ta'ala ya yabe su a cikin suratul Tauba, ya ce was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Da haka Allah ya ce ya yabe su, sannan ya ce ya ba su aljanna da za su dawwama har abada a cikinta. Wannan falala ce babba gare shi. Sannan shi ma yana cikin khulafa'ur rashidun guda huɗu, wanda shine mai martaba ta uku a ciki, daga Abubakar sai Umar sai Uthman. Sannan kuma yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, wato mutum 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna lokaci guda. Sannan kuma bayan wannan ya halarci dukkan wani yaƙi da manzon Allah ya je. Sannan kuma yana daga falalarsa shine ya auri 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam har guda biyu. Ya auri Ruqayya da ta rasu aka aura masa Ummu Kulthum. Wanda malaman tarihi sun ce a tarihin duniya ba a san wani mutum ɗaya a duniya ba tun daga sakowar Annabi Adamu zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a san wani mutum wanda ya taɓa auren 'ya'yan Annabi har sau biyu ba sai shi Uthman ɗan Affan. Shi yasa ake masa wato ainihin alkunya da Dhunnuraini, wato ma'abocin haske guda biyu, wato su ne 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu da ya aura. Sannan yana da tarin hadisai da suke bayani akan falalarsa, wanda sai mu wato dan irin wannan takaitaccen tarihin ba zai ba da dama akan haka ba. Amma kaɗan daga cikin hadisan da suke nuna falalarsa shine hadisin Abu Musa Ash'ari wanda Imam Bukhari ya rawaito. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani kango daga cikin kangwayen garin Madina, Abu Musa ya ce manzo Allah ya taho ya zo ya shiga wannan kangon, kuma ya ce ni Abu Musa na tsaya na yi gadi, duk wanda zai zo ya shigo to sai na zo na sanar da manzo Allah ya ba da izini sannan zai shigo. To bayan manzo Allah ya shiga wannan kango, ya ce ni kuma ina bakin ƙofa, sai ga Abubakar ya zo. Sai na je na gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ka bashi izini ya shigo kuma kai mai bishara da gidan aljanna. Na haka bayan Abubakar ya zo kuma sai ga Umar, shi ma na je na nemi izinin shigo wasu, manzo Allah ya ce ka ce ya shigo, shi ma kai mai bishara da gidan aljanna.
Can kuma sai ga Uthman dan Affan ya zo, shi ma manzo Allah ce ka ce ya shigo, sannan kai masa bishara da gidan aljanna. Manzo Allah ce saboda wani bala'i da zai iya samun sa a nan gaba. Don haka sai na je ne masa izini, Uthman dan Affan shi ma ya shigo. Wanda wasu malamai suka ce wannan bala'i shine lokacin da zai zama khalifa, waɗansu za su zo da ƙarfi da yaji sai su yayi ritaya ko su kashe shi. Daga ƙarshe sai dai ɗin su kashe shi kamar yadda za mu ci. Wannan bishara ce ta aljanna a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Ga hadisin da ya zo a wato ainihin na Anas dan Malik, wanda manzo Allah ya hau dutsen Uhudu da shi da Abubakar da Umar da Uthman. Uhud din yake ta motsi, manzo Allah ya ce ya tsaya ya dakata domin yanzu a kansa annabi ne da siddiqi da kuma shahidai guda biyu. Kaga da shahidan guda biyu da Umar da Uthman. Kenan manzo Allah yana tabbatar da cewa shi shahidi ne, zai yi shahada ko ya yi shahada, Allah ya kare da gare shi. To haka Uthman dan Affan yana daga falalarsa shine wannan rijiya da ake kira Ruma, wanda ya saye ta wata wani Bayahudi ce da ya hana duk wani musulmi ba zai sha ruwa ba sai dai in ya saya, amma sauran waɗanda ba musulmai ba za su iya zuwa su sha ruwan kyauta. To shine manzo Allah ya ce waye zai sayi wannan rijiyar, ni kuma na lamunce masa shiga gidan aljanna. Uthman dan Affan ya je wajen wannan Bayahudi, Bayahudi ya masa kuɗin tsiya amma yana ne ya biya. Da haka rijiyar ta dawo mallakarsa, kuma ya ce ya batta fi sabilillah, kowa ya zai sha yadda ya ga dama fi sabilillah. Wanda wannan ya sa manzo Allah ya tabbatar masa da shiga aljanna. Haka lokacin da za a je wani yaƙi, haka ya kintsa soja da abin da soja yake buƙata, sai da ya kintsa soja wato ainihin ya ta sama 900. Da haka wannan ta sa manzo Allah ya tabbatar masa da gidan aljanna. Da haka Uthman dan Affan yana da darajoji. Yana daga cikin darajarsa shine wanda mala'iku ma suke jin kunyarsa, kamar yadda hadithin na Aisha ya tabbata cikin Al-Adab al-Mufrad na Imam Bukhari. Sannan kuma shi ma ya zama khalifa na uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar Umar dan Khattab a shekara ta 23 bayan hijira. Kuma haka ya mulki sai da wajen kusan shekara 12 yana khalifanci, kuma a lokacinsa an samu wadata. Sau da dama shi ne arziki ne, kuma ya samu mulki, kuma ga tausayi. Wannan ta sa sai da ta kai kan mutum sai ya fitar da zakka a zamanin Umar yana a Uthman yana khalifa. Gare mutum ya je ƙofar gida ya sallama, mai gida ya fito ya ce ga buhu na kuɗi zakka ce na fitar. Ya ce wallahi ni ma na fitar, ni ma bana buƙata, sai dai a matsa gaba. Sai mutum ya ta yawo yana neman wa zai ba wa zakka, saboda tsaba adalci da nagarta irin na mulkin Uthman dan Affan, Allah ya kare da gare shi. To amma ana cikin wannan ni'imar da jin daɗi, ka san ɗan adam dama haka yake, idan Bahaushe ce idan daɗi ya masa yawa sai ya ce Allah kashe ni. To don haka sai waɗansu mutane matasa, kuma yawancinsu 'ya'yan sahabbai ne da 'ya'yan tabi'ai, suka yi tawaye. Duk cikinsu ba sahabi, sun kai mutum 2000, amma suka zo suka ce lalle Uthman ɗan Affan sai dai ya yi resigning, ya sauka daga wannan mulkin, ko kuma su kashe shi. To shi ne ya dinga gaya musu irin darajojinsa da martabobinsa da hidimar da yawa addinin Allah. Suka ce duk mun sani, amma dole sai ka yi ritaya. Ya ce to dama tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya mun, ya ce dan gaba akwai wata riga da Allah zai sa maka, amma waɗansu za su zo su ce sai ka cire wannan rigar. Manzon Allah ya ce kar ka cire ta, ka bar ta har sai ka haɗu da ni a tafkina. Ya ce to wannan rigar ita ce wannan mulkin, da haka ni ba zan yarda in resign ba, domin idan na yi resigning yanzu in wani ma ya zo shi ma sai ku ƙara taruwa ku ce sai ya yi sauka shi ma. To kenan mu musulmi kullum haka za mu zama, ba mu da wani shugaba tabbatacce kenan, kowa sai dai a tsiye shi a ce ya yi ritaya. Da haka aka yi aka yi ce shi ba zai yi ritaya ba, suka kewaye gidansa, ya zama ba shiga ba fita. Akalla wasu ce ya kai sati 2, wasu ma sun ce sai aka wajen kwana 40 ana wannan. To ana haka kuma dai daga ƙarshe suka yanke wato ainihin cewa za su kashe shi. Kamar yadda ya zo cikin Rijalun wa Nisa Haular Rasul, cewa dab da za a zo a kashe, za a haura, za a kashe Uthman dan Affan, akwai wani mutum da ya zo ya haura gidansa, da ya fara shiga gidansa, yana shiga gidansa ya sai matarsa ta sowa, shine kawai sai ya daga hannu sai ya tsinke ta da mari. Da ya mare ta shine Uthman dan Affan, shi kuma yana karatun Alqur'ani, ya ce malam me mata ta taimaka?
Ya ce qata Allahu yadayka wa rijlayka wa a'ama aynaka wa adkhalaka an-nar. Ya ce Allah ya yanke hannayenka, Allah ya yanke ƙafafuwanka, Allah ya makantar da idanuwanka kuma ya saka a wuta. Ya ce da ya min wannan addu'ar sai na ji tsiga jikina ta tashi, kawai sai na ji kai ba zan iya tsayawa a kashe shi da ni ba, sai na haura sai na gudu. Shi wannan mutumin ya ba da wannan labarin ne lokacin da wani malami da ake kira Abu Kilaba sun yi tafiya shi da karafka sun tafi yankin Sham domin yo da kaya. To sai ga wani mutum hannunsa iya gwiwa a yanke, ƙafafuwansa ma iya gwiwa a yanke, kuma makaho ne, amma yana goga kansa a ƙafa yana cewa ya wailahun na, yana cewa ya kai can wuta, ya kai can wuta. To shine Abu Kilaba sai ce bari in je in ji labarin wannan bawan Allah, me yake faruwa? Da ya zo ya matsa kusa da shi ce bawan Allah me ya labarin ka? Ya ce ai ni ne wanda na fara dirawa gidan Usman ɗan Affan, kuma na tsinke matarsa da mari yi min addu'a, duk abin da ya roƙa min gashi sai da ya faru. Ya ce abu ɗaya ne ya rage shine shiga wuta. Ya ce ni na tabbata sai na shige ta. Da haka Abu Kilaba da ya ji haka ya ce fasuhukan fasuhukan, sai kawai ya tafiya sai ya ƙyale shi. To haka waɗannan 'yan tawaye suka haura suka je suka yi wa Usman ɗan Affan yankan rago suka yi masa, har ma jininsa ya tsartuwa, sai ya sauka daidai faɗin Allah ta'ala inda ya buɗe yana karantawa fasayakfikahumullah, wato Allah ya isan maka game da sharrin waɗannan mutane. Da haka a daidai nan jininsa ya ɗiga. Kuma malamai suka ce abinda wannan aya ta kunsa sai da ya tabbata akan waɗannan mutane, domin duk waɗanda suka je wajen suka haura wajen kashe Usman ɗan Affan, gaba ɗayansu kowanne kafin ya mutu sai da ya haukace, sai da ta kai kan suna bin bola su ɗau ba haya su cinye kafin kuma Ubangiji ta'ala ya karɓe su. To haka aka yi masa wannan kisan gilla Uthman ɗan Affan, wato ainihin wajen shekara ta 35 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma aka yi masa jana'iza, a wasu ce Abu Hurairah ne masa sallah, kuma makabartarsa tana nan a kabarinsa yana nan a makabartar Baqi'a wacce take kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai ya zama shi ma Usman dan Affan irin yanda yake a raye tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka shi ma wajen rufewar shi ma haka aka yi masa. Domin akwai wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taba zuwa wani gidan gona kuma da rijiya mai ruwan daɗi a gidan. To shine sai ga Abubakar ya zo, manzo Allah ya ce a bashi dama ya shigo. Da ya shigo sai tar Annabi ya zauna a rijiyar, irin ɗan ɗaure bakinta, amma ya zauna ya zira kafafuwansa cikin rijiyar. To shi ma Abubakar da ya zo sai ya zauna, shi ma ya zira kafafuwansa cikin rijiyar suna zaune. Sai kuma ga Umar shi ma ya zauna, sai ya zama su ukun nan sun cike ɗaurin da aka yi wa rijiyar. To da Uthman ɗan Affan ya zo, shi kuma sai ya zama ya zauna yana kallon su Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Kamar yadda Sa'id ibn Musayyib ya ce wannan yanayin yanda ya faru a rayuwa, to haka ya faru bayan rasuwar a su Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman. Kaga da Abubakar da Umar da Usman ga sa ɗakin na Aisha, shi kuma Usman ga shi a makabartar Baqi'a, yana makabartar Baqi'a tana daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda wannan yana nuna maka waɗannan bayan Allah haɗi ne na Allah madaukakin sarki, haka Allah ya haɗa su a duniya kuma zai tashe su ranar alƙiyama tare, kuma muna neman mu ma Allah ya haɗa mu da su a gobe alƙiyama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro ɗan gyara zama zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa yau ba mai kamo sahabbai.